In ka sha giya a hotel sai ka hito sai ka ɗan yi sallah, sai wannan sallah sai ta goge giyar da ka sha. So kun ga wannan wasa ne da wannan ma'ana. Saboda haka kada ka je ka yi haramun don ka ji wannan cewa ga hanyar da ake bi a share. Kuma abinda ma ake magana ai babu aikin laifi na da gangan nan, ana maganar aikin laifi na kuskure, aikin laifi wanda ya faru ba da ganganci ba, da kuskure. To shi ne idan kai alkhairi sai ya gusar, amma duk wani aikin laifi da kai da ganganci kana sane, to shi wannan yana buƙatar ka duƙufa istighfari, ka yi nadama, ka yi da na sani, ka zub da hawaye, ka yi ma Allah magiya kafin ya yafe ma. Ina fata mu fahimci wannan gaba. To sai ya ce wa fi sahihaini an ibn Mas'ud anna rajulan asaba imra'atan qubla. To ga ma hadisin nan ya kawo a sababin saukar aya. Yace Bukhari da Muslim sun ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud cewa wani mutum ya yi ma wata mata ƙubla, shine kiss. Matar ba matar shi bace kuma ba ta halal bace. To amma su sahabbai a wancan lokaci, mu yanzu zuwa za ka yi a majalisa kana kai ai jiya, ai wallahi sai da kaza ya faru, da kanka kake tsinka ma kanka suturar da Allah ya lulluɓe ka da ita. Gashi ka zo kana keta suturan kana cewa ai jiya kun yi rashin mutunci. So wannan shi da abin ya faru ba wannan majalisar ya tafi ba, rugowa ya yi. Thumma atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya samu ma'aiki, fa zakara lahu, ya ambaci maganai, ba siffar ambatan da 'yan gwanjagewa ke yi ba, a'a, abin ya dame shi, ya yi nadama, abin na ƙona masa rai, yana neman ya za a yi Allah ya yafe masa. Fasakatan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, annabi rahma sai ya yi shiru bai ce mashi komai ba. Hatta nazalat hadhihi al-aya, zuwa can sai ga mala'ika Jibrilu da wannan aya. Ita ayat sai take cewa innal hasanati yuzhibuna sayyi'at, kyakkyawan alkhairi zai iya gusar da mummunan sharri da mutum yayi a baya. Kaga kamar an ce masa yanzu kayi laifi, to Allah na baka shawara ka je ka yi alkhairi zai goge wancan laifin. Fada'ahu, sai ma'aiki alaihi salam ya kira wannan mutum, faƙara'aha alaihi, ya karanta masa wannan aya. Faƙala rajulun, sai wani daban ba wancan ba, sai yake cewa hadha lahu khasa, shin wannan fahamin, wannan falalar, wannan garaɓasan, wai yanzu ma'aiki kana nufin nashi ne shi kaɗai? Ko mu ma za mu iya ɗan samun wannan falalan? Ƙala ballin nasi amma, sai ma'aiki ya ce ai ba shi kaɗai ba, na dukkan kowa ne. Saboda haka kai ma za ta iya yiwuwa a ce in ka tuna na yi wani laifi, sai ka gangara ka yi tsarki, ka yi alwala mai kyau, sai ka zo ka yi nafila raka'a biyu, sai ka ce ya Allah, laifin nan da na yi Allah ka yafe ma. Insha Allahu Allah zai yafe ma, domin ka gabatar da hasana kuma wancan kafin shi sayyi'a. Ƙa'ida kuma ta ce idan hasana ta bi sawun sayyi'a sai ta goge sayyi'a. وقد وصف الله المتقين في كتابه بمثل ما وصى به النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الوصية. Allah a ƙur'ani ma ya bayyana muttaqina da irin wannan wasiya ta ma'aiki da ta zo a cikin wannan aya. Inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi gaggawan neman isa zuwa ga sababin samun gafara daga Ubangijinku, wa jannatin, sannan ku yi gaggawa zuwa samun wata aljanna. Wannan gaggawa tana nuna duk wani aikin alkhairi da kai niyya yi, to ka gane shaiɗan sai ya zo, ka gane sai saufa saufa ta zo, ka gane sai bari an jima ka yi.
Gobe ma dama ce. Shi yasa Allah ya ce ku yi gaggawa, ku yi gaggawa. Don haka ‘yan uwa, mu tuna da hadisin ka yi gaggawa biyar kafin biyar, khamsan qabla khamsin. Duk yadda kake da lafiya, wata rana za ka wayi gari a kwance, ba ka iya motsawa. To yi amfani da sadda kake da lafiyan, gaggawa kenan, kafin rashinta. In ka ganka da 'yan canji, wallahi kakka ɗauka za ta ɗore har abada. Za ka iya wayar gari ranar da ba 'yan canji. To yi gaggawa kafin radda ba su. Hakanan in kana ganin ka da ƙuruciya, tambayi ɗan shekara 70, da shi ma wanka yake da tsakar asubahi da ruwan sanyi na firij. Amma yanzu aka ba shi labarin ma zai ce wayo, bari tuna min, bari da mun yi rashin hankali. Ba zai iya ba yanzu. To kai da kake jin wannan ƙuruciya, kai ma ka fahimta, duk wani wanda ka gani da hula iya kunne ga ta can ta nufi abin ga, to ka sani da shi ma yana aje ta gaban goshi. Yau da gobe ce ta sa dole yanzu sai dai a tura ta can ta tafi ta tura birki kunne. Da ba haka yake ba. To saboda haka duk yadda kake jin ka da ƙuruciya, ba za ka fita ba sai ka kalli karin gugan nan kada ya kawo maka cikas. Shi ma da haka yake, amma yanzu ba ruwan shi da bakin akuya aka ɗauko riga ko ma ina ne, haka zai rataya a dai fito yadda ya sawwaka. To ka yi amfani da wannan ƙuruciya kafin dattijantaka ta zo, domin dattijantakan nan na nan tafi. Ba wani tsoho da ka gani wanda aka haifa tsoho sai da ya gitta da wannan ƙuruciya, ƙila ma tashi ta fi taka, amma yau kallashi ka gani, ko cewa aka yi a taso shi sai an ba shi lokaci kafin ya samu ya tashi. Shi ne ma'anar sari'u wa sari'u, kuma ku yi gaggawa. In kana da wadata kafin talauci, in kana da lafiya kafin rashin lafiya, in kana da ƙuruciya kafin tsufa, ƙarshe ma aka ce in kana da rai kafin mutuwa. Domin mutuwa za ta ji kamar yadda masu ambata ke ambata, suka ce za ka ji kamar tatsuniya, kamar ba da gaske ba. Sai ka ji ana shi kana ji amma baka da ikon cewa kai ba mu fa mutu ba. To ai yanzu sai a shirya a yi masa wanka, kana ji ku je a kawo likafani, a cire wannan tufafin, a lulluɓe shi, ku zuba ruwa, duk baka da ikon cewa a'a. Ba za ka tabbatar ba da eh lallai fa ka mutu sai ka ji ana cewa ina ƴan uwan shi, to a saka shi a kabarin, ku mai da ƙasa a yaɓa. To sannan fa za ka gane tafiyar ba ta komawa ba ce, ba bacci ba ne ba, da gaske ne. To sai ka samu sannan lissafi sama da barkatai sai ya zo ma ina ma da, ina ma da, ina ma da. To kakka zama cikin masu faɗin ya laita ni qaddamtu li hayati, kai cona ina ma da na yi wani abu da ya dace wanda yau zan ga amfanin shi. Amma mai ganin rayuwa kamar mai tsawo ce, ko zaman kabari yanzu akwai wanda ya shekara 1000 a kabari. Hasan kau shekarun da za a ce an yi a duniya 60 70 bai kamata su wulaƙanta dubun nan ba da za a yi ta dindindin. So nan gurin wasari'u, ku yi gaggawa, yana nuna komi na alkhairi yi gaggawa ka yi shi, ba lallai ba ne dama ta ɗore, ba lallai ba ne kullum ka ji kana jin niyyan ma kanta da ta zo ma yanzu na ka yi, wata rana za ka neme ta ka rasa. Shine wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Ku yi gaggawa zuwa ga gafarar Ubangiji da aljannar da faɗinta sammai da ƙasai da aka tanada ma masu taƙawa. Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, masu ciyarwa cikin kunci da wadata. As-sarra sadda ake samu, ad-darra sadda ake rashi. Kenan ba sai kana da kuɗi ba da yawa sannan za ka yi taimako. Wal kazimin al-ghaiza wal afina 'anil nas, da masu tamna hushi da masu afuwa ma mutane. Afuwa ma mutane shi ma sadaka ne. Tuna da ƙaulin Allah da yake cewa ƙaulun ma'rufun wa magfiratun khairun min sadaqa.
Magana mai daɗi, yafe ma wanda ya ma laifi, ladaka ta fi ladar sadaka, khairun min sadaka yatba'uha adha, musamman ma sadakar da zaka biyo da gori. To gara magana mai daɗi, gara yafiya ga wanda ya ma ba daidai ba. To nan ya ce al'afina anin nasu, da masu yafe ma mutane, wallahu yuhibbul muhsinina, Allah na son masu kyautayi. Suwaye? Wallazina idza fa'alu fahishatan. Kun ga wannan shine gaba da malam ke so mu lura da ita. Yace muttaqina, masu gaggawar aljanna, zaka same su idza fa'alu fahishatan, duk sadda suka aikata alfasha. Nan alfasha kaka ce in suka yi zina. Fahisha nan tana nufin kullama qabuha min adh-dhunub, duk abin da yayi muni na zunubi in sun aikata shi, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu. Me ma'anar zalunta kai? Suka ƙi yin abin da ya kamata su. Duk nan ya kamata a ce muna da hizib 60 Qur'ani. Wanda ya ƙi samun hizib 60 na Qur'ani, kana jin ya tauye makwabcin shi ne? Wa ya tauye? Kansa. Shine aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu. Kowannen mu nan zai iya gina kamar masallacin nan in ya samu dama, ko da kuɗi, ko a hankali, ko da niyya, ko da ƙwazo na ƙoƙarin shi, amma sai ya bar duniya wani gaba ɗaya bai samu ya yi hakan ba. To duk wannan abin na kana da ikon samun kamala sai ka haƙura da tawaya, to kanka ka zalunta, shine aw zalamu anfusahum. To in sun haka me suke yi? Zakarullah, nan da nan sai su tuna Allah. Sun yi laifi, sun tuna Allah. Fastaghfaru li dhunubihim, wannan sai ya sa su gaggawan neman gafarar zunubansu. Kun ga kamar sun yi mummuna, yanzu kuma suna neman goge shi. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, waye mai gafarta zunubi koma bayan Allah? Ma'ana shi yasa suke neman gafarar zunubin, domin ba mai gafarta ta sai Allah, kuma gare shi suke nema. To sai Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu, ba su nace ba, suka kwakwafe, sun san sun yi kuskure amma suka ki bari. Walam yusirru, al israr alal ma'siya shi yafi fusata Allah. Na san laifi ke amma in ki bari, ko da laifin ƙaramin zunubi ne, in ya haɗu da ƙin bari zai zama babba. Shi yasa aka ce la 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 saghirata ma'al israr, babu ƙaramin zunubi in dai ya haɗu da ƙin tuba, kuma shi ma zai iya kai mutum ga halaka. To walam yusirru, ba su dage suka yi ta yi ba, suka ƙi bari, alama fa'alu wa hum ya'lamuna, alhali sun san laifi ne. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatin tajri wa jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Allah ya ce makamantan wannan to suna da aljanna mai wadda take ƙoramuna gudana ƙarƙashinta da gafara ta musamman, suna masu abin ƙaddara madawwama a aljannan, kuma madalla da ladar ma'aikata. To in kun kalli wannan ayar ta yi kama da batun wannan wasiyar ta ma'aiki. Ma'aiki ya ce ma wannan sahabin, ka ji yadda Allah ya ce a gaya ma, kai da ka sumbanci mace ka ji kamar ka halaka, kamar zunubinka har mutuwa ba za a iya yafe ma ba. Ka ji an ce in ka je kai alkhairi zai goge sharri. To nan ma sai aka kawo aya cewa in sun yi laifi sai su tuna Allah, sai su nemi gafara, sai su aikata alkhairi, sai Allah ya gafarta. Fa wasafa almuttaqina bi mu'amalati alkhalqi bil ihsani ilaihim bil infaq. Anan an fassara muttaqina masu kyautata ma bayan Allah ta hanyar ciyarwa, wa kazmil ghaiz, da kuma tamna hushi, tsara hushi, hana hushi ya bayyana, wal afwa anhum, da yi masu afwa. Fa jama'a baina wasfihim bi badlin nada wa ihtimalil adha, sai aka siffanta muttaqina da suna bazala abin da suka mallaka don neman yarda Allah, ma'ana sadaukar da shi don neman yarda Allah, kuma suna daure cutar wadda ake masu duk don neman yarda Allah. Wa hadha huwa ghayatu husnul khuluqi alladhi wassa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama li Mu'adh. Kuma wannan shine matuƙa tsororuwar kyawun hali wanda ma'aiki yayi ma Mu'adhu wasiya da shi.
Summa wasafahum bi annahum, sannan Allah ya ƙara da cewa su muttaqina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim. In sun yi laifi, in sun yi sabo, in sun yi abin da ba daidai ba, to da sun tuna girman Allah sai su nemi yafiyarsa. Nan fa duk ana fassara mana wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Ina fata kada a ce mun manta me muke sharhi akai. Ma'ana idan ka yi laifi ka bi bayan shi da me? Da yin aikin lada, sai kai sa'a aikin ladan sai ya goge laifin. Kun ga wani kuskure da wasu kan yi, mutum za a ce maka zo ka yi tilawa ƙur'ani misali, sai ce ka yamu wannan caɓe-caɓe laifin da muke ciki ina. Kaga wani matsala ce ya ɗora akan wata. A'a wane zo kai ma ka samu lokaci ka zamna ka yi ambatan Allah, sai ce ina, ai mu laifin da ke tare da mu ai wannan ba namu ba ne. So wani gani yake yi in ya yi laifi ba zai iya yiwuwa ya zo ya yi alkhairi ba saboda ya maji da laifin da ya yi. Ko a ce maka Allah zai amshi ibadarka in ka yi, ka ce da irin wannan laifuka. To shi ibada tana rage kaifin laifin, kuma in kana ce ka ƙi yin alkhairi to kullum wannan sharrin sai ya gayyato sharri na gaba da shi. Amma in ka samu ka kutsa tsakanin sharrori biyu ka aikata alkhairi, to insha Allahu sharri na biyu ba zai kai kaifin sharrin farko ba wanda ba alkhairin da ya gabace shi. Saboda haka sai ya ce walam yusirru ala ma fa'alu, ba su doge ba suka nace suka kangare akan abin da aka ce masu ba kyau, suka nuna ina ruwanka da ni, kabarinka daban nawa daban. Fadalla ala annal muttaqina qad yaqa minhum ahyanan kaba'ir. Wannan sai ya nuna ko sunanka muttaqi zai yiwu ka iya aikata zunubi. Saboda haka mu yi haƙuri, mu daina ɗaukar laifi a matsayin abin yayatawa. Za ka iya samun mutum yana cikin muttaqina kuma ya saba ma Allah, kuma saɓon ma har ya kai ga zama kabira daga kaba'ir. Ana ganewa? Mu ba mala'ika ba mala'iku ba ne, kuma ba ma'asumai ba ne. Saboda haka kada wata rana ka ganni wajen teburin mai sai da indomi, kai ba hula, na ce a haɗo a bugo ƙwai, ka ce subhanallahi duniya ta zo ƙarshe. Wani aka ce wai ya ga malami haka irin wannan wurin, ya ce a buge ƙwai, a haɗo indomi, a sa da bombita da Ovaltine. Ya ce malam kuwa anya akwai sauran na Allah yanzu? Saboda haka kakka ce ba wai misali mutum ma'asumi ne ba zai iya yiwuwa ba ya wani abu wanda yake na kuskure. Da dama ma akan fassara kuskure wanda ya faru ga mai karantar da addini ai ta yayata shi kamar a ɗauka cewa kafirci ya yi, ko kuma shi da annabi ne ya aka yi. Ya aka yi aikata wannan ƙaramin abin, ko kuma a gan shi a matsayin babba. To nan sai ya ce zai yiwu ka ga mutum yana cikin muttaqina amma ya aikata kabira daga kaba'ir. Wannan a wannan aya an siffanta su masu gaggawa zuwa ga aljanna, amma aka ce sun aikata mugunya. Wahiyal fawahish. A nan abinda ake cewa sun aikata, an ce idza fa'alu fahisha. Ka san kau fahisha ana cewa wanda yake mai muni daga cikin sabo shi ake ce ma alfasha. Ma fahusha wa qabuha min adh-dhunub shine alfasha. To ga su suna cikin muttaqina amma sun aikata alfasha. Wa sagha'ir, haka zai yiwu a iya samun su suna aikata ƙananan zunubai. Wa hiya zulmun nafs, su ne yadda aka ce Aw zalamu anfusahum. Saboda haka ayat ta ambata sun aikata kabira ko kaba'ir, kuma sun aikata saga'ir, shine zalamu anfusahum. Lakinnahum lam yusirru, la yusirruna alaiha. Kadai bambancin su da wanda ba su ba cewa su in sun gane sun yi kuskure ba sa nacewa, ba sa dagewa, ba sa kangarewa, ba sa ƙin tuba, shine bambanci. Saboda haka wani hadisi ke cewa kullu bunu adama khata wa khairul khata'ina tawwabu. Duk ɗan adam mai kuskure ne, amma mafi alkhairin mai kuskure shine wanda in ya gane yayi ba daidai ba to zai ruga ya tuba. Saboda haka kakkace to aini wasu lokuta, a'a, akwai sahabi Hanzala ya samu Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ke ce mashi, yaya al'amura Hanzala? Ya ce ai ka yi haƙuri, Hanzala ya zama munafiki. A'a, me ya faru? Ya ce gaban ma'aiki za mu sha wa'azi mu ji kamar za mu gaisa da mala'iku, amma in mun tashi daga gaban shi muka shiga gida sai mu manta kamar ba mu ji abin da aka faɗa ba. Sai ka same mu har muke wasa da iyalinmu, wasa fa na halas. Mun manta da akwai mutuwa, akwai kwanciyar kabari, akwai siraɗi, akwai hisabi. Wannan yasa yake ganin shi wannan sifa ce ta munafinci. Ma'ana shi da abin da yake gani su ci gaba da zama a imaninsu kamar yadda suke gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba bambanci. Shine sai na Abubakar ya ce kai Hanzala, yau ai ni wannan abin da kake faɗi ni ma fa wani lokaci yakan shafe ni, ba wai kai kaɗai ba. Wannan yasa suka je suka gaya ma ma'aiki wannan abin. Shine ma'aiki alaihi salam yake ce mashi, ya Hanzala, innaha as-sa'a fasa'a. Ma'ana harka imani haka take zuwa ta zo ta koma, loto bayan loto. Da za ku tabbata kamar yadda kuke gabana, ko ina aka same ku ba canji, a haka kuke, ya ce da mala'iku sun rinka gaisawa da ku. Ashe yana nuna maka cewa akwai tsororuwar da za ka kai ka zamanto yarda Allah na liƙe da kai. Gwargwadon girman Allah a zuciyarka, gwargwadon yadda za ka zama waliyin Allah. Saboda haka har yanzu mu rinka kallon kanunmu, me ya sanya wasu ababe suke zamantowa sai dai mu ji su a tarihi kamar mu ba da mu aka zo rabon aljanna ba, saboda yanayin yadda nisanmu da ƙaƙume Allah take faruwa. Don haka ‘yan uwa, alaihi salam ya nuna sa'atan fasa'a. Wani lokaci za ka ji ka imanin kamar ya jijjiga ka, wani lokaci kuma ka ji ka wani ɗan duniya ɗan duniya kaɗan da bai ba a rasa ba. Haka take faruwa. To kowa ma na samun kanshi haka. Wani lokaci nishaɗin son ibada ya juyo, ka ji ma don me ma zan bacci a wannan daren, ka ji ma don me zan tashi in fita masallaci, ka ji imanin yana ta samun caji. Amma wani lokaci sai ka ji futur, ka ji komi ba ka so na alkhairi. To aka ce in ka ji irin wannan ka dage wajibai kar su kucce. Eh, nafila sunanta nafila, ba laifi ba ne ba domin ita an ɗan rarrage ta, amma kakka sake saboda wai kana jin zuciyarka na da kasala bisa aikata alkhairi ka biye mata hakkai wasa da farilla, nan kan ba sauƙi. To ku zo mu ida sa domin kada lokaci ya riske mu. Malam ya ce to ya nuna cewa hatta su da ake kira muttaqina su ma wani lokaci guguwar talalaɓiyar rayuwa kan ɗauke su. Lakinnahum lam yusirruna la yusirruna alaiha, sai dai su ba sa nace ma laifin, in sun gano sun yi sai su nemi gafara. Bal yadhkuruna Allah aqiba wuqu'iha, suna tuna Allah bayan afkuwar laifi. Fa yastaghfirunahu, sai ka same su suna neman gafara Allah, wa yatubuna ilaihi minha, suna tubar ma Allah daga saban. Wattauba hiya tarkul israr, tuba na nufin Rashin nace laifi. Wa qala Allah ta'ala: innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Waɗanda suke da taƙawa, idan wani taɓawa ta samu, an yi tsallake? Na'am. Ya ce wa ma'ana ƙauluhu zakarullaha ai zakaru azamatahu wa shiddata batashihi. Abinda ake nufi da tuna Allah shine tuna girman Allah da kuma tsananin uquba ko kuma kamunsa, wanti qamihi, da yadda yake ɗaukan mataki ga wanda ya laifi. In ka tuna wannan sai ka ga Allah ba abin ai wasa da shi ba ne. Saboda haka na yi laifi, ya Allah ka gafarta mani. Ashe ba daidai ba ne ba da an faɗi azaba ka ji ai da yan iskan nan na cikin hotel ake. A'a, ka daina wannan sacewa. Yanzu in ta ritsa da niyya zai ya kenan. Ka daina kallon wani mai laifi can babba, kai ka tsira. Da wannan ne za ka iya yiwuwa duk sadda kai laifi ka tuna uƙubar Allah, ka tuna azabar Allah, ka tuna azamar Allah. Wa ma tawa'ada bihi 'ala al-ma'siyati min al-iqaba, da abin da Allah ya tara na narko na bala'i na uquba. Kun ga Allah ya ce fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad. A ranar kiyama ba taɓa yin wanda ya taɓa yin wata azaba wadda ta yi kama da wadda Allah zai ba. Ka san ka jibi azaba a duniya irin wadda ka iya gani, to ba a taɓa ko da wasa. Wala yuthiqu wasaqahu ahad, kuma babu wanda ya taɓa ma wani ɗauri irin ɗaurin da Allah zai ma mai laifi. So kaga irin wannan in ka tuna shi sai kaga kai, wallahi jikinmu ba a halitta shi ba ko ba a gina shi ba yadda zai iya daura azaba Allah. Fa yujibu dhalika lahum ar-ruju'u fil hal, wannan sai ya sanya musu cikin gaggawa su yi U-turn, su saba ma san ran, su saba ma talalaɓiyar, su bi Allah. Wal istighfara wa tarkal israr, sai su hau istighfari su kyala naci malaifi. Wa qala Allah ta'ala: innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Allah ya ce masu takawa duk sadda shaiɗan ya zungure su da sharrinsa da waswasinsa, tadhakkaru, sai su tuna Allah, fa idza hum mubsirun, sai ka gansu akan basira su gane kai wannan fa sharrin shaiɗan ne. Ba wanda zai iya ganin sako ba wayewa ce. Ai yanzu na waye, da ashe ni da kiki ne, wai da ya fara saba ma Allah yanzu ya waye. Ai yanzu na gane, da ashe ni ban gane ba, wai yanzu da ya fara cin haramun yanzu ya gane. So akan wannan zungura ce ta shaiɗan ya ƙayata ma laifi, kaga kamar shine wayewa, shine kai ma ka faso gari, kai ma ka shigo. A'a, su waɗancan za su ce kai wannan tarkon shaiɗan ne. Saboda haka maza maza mu koma mu gyara alaƙar mu da Allah, shaiɗan ba mai mutunci ba ne. So wannan shine fa'idahum mubsirun, sai ka gansu a wayewa, sun gane wayan shaiɗan so yake ya halakar da su. Wa fi sahihaini an nabi sallallahu alaihi wasallam qala: idza adhnaba abdun dhanban. A Bukhari da Muslim alaihi salam ya ce duk sadda bawa ya aikata zunubi, faqala rabbi inni amiltu dhanban faghfir li, sai ya ce ya Allah na aikata zunubi, Allah kai ne mai gafara, gafarta mani. فقال الله: علم عبدي أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب فقد غفرت لعبدي. Sai Allah ya ce wannan bawan nawa ya waye, ya san yana da Ubangiji mai gafarta zunubi, kuma idan ba a nemi gafara ba yakan iya azabtarwa da zunubin, don haka ku shaida na gafarta ma bawana. Kaga laifi ye, amma sai ya samu daraja. Summa aznaba dhanban akhara, sannan sai ya ƙara aikata laifi, ila an ƙala fi rabi'a, har ya zuwa ya ce har ya zuwa kashi na huɗu ko shuɗi na huɗu ko karo na huɗu. Karo na nawa? Na huɗu. Ya yi da farko ya ce Allah na yi laifi gafarta mani, ɗaya kenan. Sai ya ƙara aikata laifin, sai ya ce Allah na yi laifi gafarta mani, biyu kenan. Sai ya ƙara aikata laifin, ya ce haka ya ta nanatawa har ya kai shuɗi na huɗu, karo na huɗu. To a karo na huɗu sai Allah ya ce falyamal ma sha'a, bawana ya aikata duk abin da ya aikata, tunda dai shi mai neman gafara ne, ni kuma shirye nake zan gafarta masa.
So kun ga ina mai ce dole dai kada ya ƙara laifi. Har ma akwai wanda za ka je yana cewa ni wallahi na ƙi tuba ne don kada in tuba in ƙara yi. To aka ce ma ka tuban, ko da ƙara yin ta ƙara faruwa, ƙara tuban, domin shaiɗan ba zai gushe ba. Allah kuma ya ce ni kuma ba zan gushe ba ina gafarta musu matuƙar suna neman gafarata. Abinda ba a so tubar da ba ta gaske ba, tubar yaudara, tubar da babu niyya, babu nadama ta cewa za a bar laifi. Saboda haka ya ce a na huɗu sai Allah ya ce falyaf'al falyamal ma sha'a, kai bawa na ya ma aikata abin da ya ga dama. Wannan kuma kakkace to shikenan duk sanda na istighfari su huɗu shikenan zan ci gaba da aikata abin da na ga dama. A'a, ana nufin Allah ya dibi nadamarka a rai, ya dibi gaskiyar tubarka, ya dibi da gaske kake neman gafararsa kake. To shine zai ce ma kakka shagaltar da kanka, duk abin da za ka aikata na laifi ni kuma zan gafarta maka. Ta yaya? Domin an gano ba da gangan ba ne, an gano kuma ba kangararre ba ne kai, an gano kusakurai ne, kuma kuskure ɗabi'ar ɗan adam ne, ya aikata ba daidai ba da kuskure. Shi ya sanya Allah sai ce ko so nawa za ka yi ni kuma zan yafe ma. Amma masu cewa summa kafaru summa amanu summa kafaru summa amanu, aya in ka lura ta ƙare ne sun mazdadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum. Da ta rufe da imani shi ma da Allah ya gafarta musu. Saboda haka mu albishirinmu duka ba zunubin da Allah bai yafewa, kuma ba mai laifin da ba zai iya canzawa ba ya zama ɗan aljanna. Kawai al'amari ya rage a hannunmu in mun shirya, amma ka fara nuna kai ka fidda rai daga rahama, kai ka sallama Allah ba zai ma rahama ba, kuskure ne ma wannan tunanin kan ma ya zo. Ya qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya bayina da suka wuce iyaka wajen yin taɓargaza, kakku ɗebe tsammanin rahama Allah ba za ta iya lulluɓe ku ba. Kaga wannan aka ce ya ce suka wuce iyaka wajen yin taɓargaza, amma jibi da farko ya kira su nawa, ya ku bayina, bai ce ya ku ‘yan iska ba ko mutanen banza, irin yadda mu in an husata mu muke fara lafazinmu. Shi sai ya ce masu ya ibadi, ya ku bayina, allazina asrafu ala anfusihim, wanda suka wuce iyaka wajen yin taɓargaza, la taqnatu min rahmatillah, kakku ɗebe tsammanin rahama Allah, ku sa kanku akan Allah zai iya maku rahama, amma ya rage maku wace hanya za ku bi ku samu rahama. Saboda haka in ba mutum ya mutu ba, kada ya sake ya ƙirga kanshi cikin 'yan wuta. Ana jina? Don haka nan ya ci gaba da cewa ya'ni ma dama ala hadhihi alhala kullama aznaba dhanban istaghfara minhu. In dai mutum ya kasance a wannan tsarin cewa duk sadda yayi zunubi nadama za ta kama shi, yayi da na sani, yayi kaico, sannan ya zo ya ji raɗaɗin abin, sannan ya niyyar ba zai koma ba, sannan ya nemi gafarar wanda ya saba mawa, to in so dubu haka za ta faru, Allah kuma zai yafe mashi so dubu. Don haka babu batun kada kai so uku. Mun riƙe wannan? Wa fi Tirmidhi min hadisi Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ma asarra man istaghfara walau ada fil yawmi 70 marra. Sayyidina Abubakar yake cewa annabin rahma ya ce duk wanda ya nemi gafaran Allah bayan laifi, ku farke ba astaghfirullah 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 astaghfirullah, a ce me kake cewa, ya ce shi ma bai riƙe ba. Ba wannan ake nufi ba. Don wani istighfarin shi kanshi yana buƙatar istighfari. Kun gane magana ta? Shi kanshi wannan istighfarin laifi ne, yana buƙatar neman gafarar wannan laifi. Saboda me? Istighfarin da baki ke faɗi, zuciya ma bata san me ake faɗi ba, bare har nadama ta kama rai, bare har jin zafi ya shigo, bare har a yi Niyyar ba za a ƙara laifi ba, ba irin wannan ake nufi ba. Istighfari wanda ya cika sharuɗan tuba. Hadisi ya ce ko so 70 mutum zai haka a rana, Allah kuma zai yafe mashi so 70 a rana ɗaya fa. Walau ada 70 marra, ko ya maimaita haka so 70 a rana ɗaya, to Allah kuma zai yafe masa. Wa kharraja al-Hakim min hadisi Uqbah bin Amir anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Rasulullah ahaduna yudhnib. Wannan ya zo ya ce ma ma'aiki mukan yi zunubi. Kun ga sahabbai ne fa, saboda in ana gaya maka su sai ka ji kamar su kam lafiya lau ba su da wata matsala, suna zunubi. Qala yuktabu alai, ya ce wanda ya zunubi za a rubuta mai. Qala thumma yastaghfir minhu wa yatub, ya ce kuma daga baya sai ya istighfari ya tuba. Qala yughfaru lahu, sai ma'aiki ya ce ko za a yafe masa. Wa yutabu alaihi, a karɓi tubarsa. Qala sai wannan sahabi ya ce fa ya'udu fa yadhnabu, ya ce to kuma sai ka samu kuma wani lokacin ya ƙara maimaitawa ya koma. Qala yuktabu alaihi, shi ma za a rubuta mashi zunubin. Qala thumma yastaghfir minhu wa yatub, sannan kuma sai ya nemi gafara kuma ya tuba. Qala yughfaru lahu wa yutabu alaihi wa la yamallu Allahu hatta tamallu. Annabi rahama ya ce kai za a gafarta mashi, za a yafe mashi, Allah ma ba zai gaji ba sai kun gaji. Allah kuma ba ranar da za a ce ya gaji da yafe ma mai laifi, sai dai in mai laifin ya gaji da neman gafara Allah. Amma in dai za ka yi nadama, in dai za ka ji zafin mai kai, in dai za ka ji girman Allah, in dai za ka rankwafa gaba ga Allah ka nuna na tuba Allah, kai mai iyawa ne, kai mai gafara ne, ka gafarta mani, Allah kuma zai yafi. Wa kharraja Tabarani bi isnadin da'ifin an Aisha radiyallahu anha qalat jaa Habib bin al-Harith ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Rasulullah inni rajulun miqrafun lidhunub. Yace shi mutum ne mai yawan afka ma zunubi, menene abin yi? In ji wannan sahabi. Kala sai alaihi salam ya ce fatub ila Allah azza wa jalla, to ka tuba mana. Kala atubu thumma a'udu, ya ce to ai ko na tuba kuma zan ƙara komawa. Kun ga wannan shine galibi maganar da wasu kan faɗi. Kala fa kullama adhanabta fatub, ya ce duk ko da zaka koma ka dai kiyaye duk zunubin da kai kuma zaka tuba. Kala ya Rasulullahi idan takthuru dhunubi, ya ce ai kuwa abin zai yawa ya manzan Allah. Qala fa afu Allah aktharu min dhunubika ya Habibu bin al-Haris. Sai ma'aiki ya ce ai afuwa Allah ta fi ƙarfin yawan zunubanka ya Habibu bin al-Haris, ko so nawa za ka yi Allah na da afuwa su wannan adadin. Ya lokaci ku ba mu target, lokaci ya yi ba? To Malam Bala ya ce in mun samu wurin kwana ba daji ba mu kwanta cikin dare ba. Wa kharrajahu bi ma'nahu min hadisi Anas marfu'an bi isnadin da'if wa bi isnadihi an Abdullah bin Amru qala man dhakara khati'atan amilaha fawajala qalbuhu minha. Ku riƙe wannan abin, wanda ya tuna wani kuskure sai zuciyar shi ta raurawa daga kuskura. Me ya raurawa? Ta yi nadama, ta ji ba daɗi, abin ya ba ta haushi, ta ji me ya kai ta ta aikata wannan laifi, ta ji zafin abin, ta yi dana sani. Wastaghfara Allah, sannan sai ya nemi gafaran Allah. Lam yahbisha shay'un hatta yamhaha, ba abin da zai ci gaba da tabbatar da wannan kuskure a takardar shi ta laifi har sai an goge mashi ita. Wa rawa Ibn Abi Dunya bi isnadin an Ali qala khiyarukum kullu mufattinun tawwabun. Alaihi salam, Ali radiyallahu anhu ya ce mafifitan ku su ne duk wanda aka fitina da laifuka kuma bai bari ba yayi ta tuba. Saboda haka kakkace kada kai tuban mazuru, mazuru ka tuba ya ce ga kaza a baki. Don haka sai kajin cikin akurki sun ƙare idan har ana so ya tuba. To kaga wannan cewa aka yi mufattanun, wanda aka fitina da yawan laifi.
Amma tawwabun, sai dai yana da baƙin nacin tuba, duk laifi sai ya nemi gafara Allah. Su wannan shi ake so mu zama. Ƙila fa in ada, aka ce to in ya ƙara fa? Ƙala yastaghfirullah wa yatub. Ƙila fa in ada? Ƙala yastaghfirullah wa yatubu ilai. Ƙila hatta mata? Aka ce ma ma'aiki, haka za a yi ta yi har yaushe? Ƙala hatta yakunu shaytanu huwa al-mahsur, har sai an nuna ma shaiɗan kai ne da ƙiƙi kuma kai kai asara. Wa kharraja Ibn Majah min hadisi Ibn Mas'ud. Shi shaiɗan so yake ka mutu da kayan zunubi, shi kuma Allah shirye yake wanke ka duk sadda ka nemi gafara. Amma fa mu lura, nan akwai gudunmuwarka wajen neman gafara. Kada ka ɗauka haka kawai za ka kwanta bayan ka yi zunubi haka manta da shi, ba ka tuno raɗaɗin zunubin da saɓan Allah da ka yi. To wannan da ka manta, Allah bai manta ba. Don haka abin da ake so kafin ya nisa haɗin kai ga ya shiga cikin rububi, na manta da na yi, to in nemi gafara, ko kuma in samu wani lokaci in rinƙa binciko laifuka na ina neman gafararsu har in kai ga ce ma Allah ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wanda nake iya tunawa da wanda ma ban ma san na yi ba, duka Allah ka yafe ma. Saboda haka za a yi ta yafe ma bawa har sai ya kasance an tumurmusa hancin shaiɗan. Ibn Mas'ud marfu'an ya ce at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Ina ga za ku iya riƙe wannan sai mu kwana nan ko? Ibn Mas'ud ya ce duk wanda ya tuba daga zunubi kwatankwacin shi kamar wanda bai taɓa zunubi ba ne. Kamar wanda bai taɓa zunubi ba ne. Saboda haka tuba ba ta barin kufan zunubi, in dai tubar ta kai tuba. Kai in ma ka ɗauki ayar Furqana, Allah cewa ya yi fa ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah ma bayan ma ya goge laifin sai kuma a ɗauraya wurin, sai a tsatsage shi da lada. Kaga ba a ma bar shi empty ba. Akan haka yana da kyau mu fahimci Allah manufar shi da mu gaba ɗaya sai mun shiga aljanna. Haka kuma ma'aiki da Allah ya ce wala saufa yutika rabbuka fatarda. Idan kiyama ta yi ya manzan Allah, Allah zai dinga maka alfarma har sai ka gamsu. Ya ce in kuwa haka za ta faru, to al'umma ta ba wanda zai zamna a wuta. So kaga irin wannan gatan da kake da shi kuma duk da haka ka yadda ka samu kanka a wuta, to ai kaga ba yadda za a yi da kai, domin kai ma baka shirya ma kanka alheri ba. Saboda haka muna da buƙatar mu koma ga Allah a duk sadda dama ta samu. Kuma akwai abin da ake ce ma neman gafarar yini kafin bacci, neman gafarar dare kafin shigowar rana. In ka riƙe wannan, to zai wahala ya zamanto wani zunubi ya ci gaba da zamnawa tare da kai. Me nake nufi? Yanzu in ka koma gida, maimakon kawai da zuwa kana gama cin abinci ka faɗi, a'a, in so samu ne yi alwala, yi nafila raka'a biyu, duƙufa neman gafara Allah, haka ji cewa ko me na yi a yinin nan in ya kai taɓargazar da tafi kowace, to ina jin yanzu na samu natsuwa, Allah ya yafe min a yinin. Sai kai baccinka ta yadda ko da daga nan an zarce baka da dana sani don ka tafi da sa'a. Haka kuma yake yayin da ka gama dare, ba a san me ya gitta ba da daren, to shi ma asubahi na yi sai ka fara da neman gafarar dare na laifukan da kai. To a haka in kana wannan tsarafain nahari ɗin, to zai wahala ya zamanto ka bar wani zunubi tare da kai. Tare da cewa wannan bai hana kuma sadda kai laifin nan take ka nemi gafarar wannan laifin nan take. Allah ya sa mun gane. Sannan istighfari 100 da ma'aiki yake yi a yini, shi ma kada mu bar shi. Duk safiya alaihi salam yakan yi istighfari, ruwaya ta ce so 70, har wata ruwaya ta kai so 100.
Amma akwai kuskuren istighfari muimui da baki, rai bai san me kake faɗa ba, babu nadama, babu jin zafin raɗaɗin laifi, babu saduda bisa laifi, babu niyyar barin laifin. Wannan istighfari sai ya zamanto kaman kana raddada wani lafuzza ne da ba su da ma'ana. Domin kana cewa Allah ina neman ka yafe man, amma a ranka ba haka ba ne. Kaga kai kanka ka ƙaryata kanka da kanka. Saboda haka sadda ka ce Allah ina neman ka yafe man, ya je har zuci kana tare da nadama, to wannan istighfarin shi ke ba da abin da ake fata. Allah sa ba mai tsawo ba ce.
Malam, masu wa'azin turmi nan ne suka masu wa'azin turmi.
Masu kun ji me ya ce? Wa'azin turmi.
Eh, wajen
‘Yan Kala Kato kenan.
A wajen ɗaurin da Allah ya ce wala yusiqu wasaqahu, suna kwatanta mana yadda ake mala'iku suke ɗaura mutum.
Eh. Kamar ɗaurin huhun goro.
Eh, wai sai suka ce wai ɗaurin da dan yin rogon ko kuma gashin rogon mai wankuwa idan suka fassara wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila.
Ɗaurin me? Eh.
Shine suna kwatanta, shine nake so malam a kwatanta mun saboda wancan
In kwatanta ma yadda ake ɗaurin. Allah ya ce ba wanda ya san yadda ɗaurin yake sai ni, in kwatanta maka ni awa.
Amma da su suna kwatanta.
Ai to su ka ce, ka je can wajensu su kwatanta ma. Amma shi ya ce wala yunfiqu wasaqahu ahad, ba wanda ya isa yayi kamar na Allah. Kuma wannan balaga ce ta kai ka ɗauki mataki kakka shiga kallon ɗaurin ma bare a yi maka ɗaurin. Tunda aka ce maka duk wani ɗauri da ka taɓa gani a duniya, to babu wanda ya taɓa kamanta wanda Allah zai ma mai laifi gobe ƙiyama. To kaga me ake nufi? Ɗauki matakin kada ka shiga cikin masu laifi bare har a kwatanta da kai wajen nuna yadda ɗaurin yake. Amma duk yadda wasu suka yi maka kwatance, misali ne kawai suka yi, amma ba za su iya hiddo yadda Allah ya ce ba wanda zai yi kamar nasa. Saboda haka tunda ba wanda zai kamar nasa, gaskata Ƙur'ani shine ka ce ba wanda ya sanya ɗaurin yake. Amma dai ya tsananta, tunda duk ɗaurin da ka gani a duniya akwai ɗaururruka da suke firgita mai rai. Akwai ɗaurin da za a yi magaba ƙarshe kaga ta tsinke ma gaba, amma aka ce duk da haka ba a yi ɗauri irin ɗaurin Allah ba. To kaga ai ɗaurin ya dai mutum kawai ya nemi matakin zaman lami lafiya tsakanin shi da Allah. Shine faman kana yarju liqa'a rabbih to falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wannan ita ce ayan neman zaman lafiya da Allah. Duk mai fatan gamuwa da Allah salin alin, to yayi ta aiki na ƙwarai kuma kada ya shirka. In dai ya riƙe wannan laƙanin, to zai gamu da Allah salin alin lami lafiya, ba wani damuwa, ba tsangwama, ba tashin hankali. Allah ya sa mu dace. Na'am, akwai wata tambaya ko mai du'a'i? To Allah ya yafe mana kurakuranmu, ya ba mu ikon tuba kafin mutuwa, ya gafarta mana kafin gamuwa da shi. Allah ya sanya mu cikin wanda yake ma'afuwa da rahama. Abin nan da muke karanta ya ba mu ikon aiki da shi, ta yadda duk sadda talalabiya ta jamu muka aikata zunubi, Allah ya ba mu ikon gaggawa tuba, kuma ya ba mu ikon cika sharuɗan tuba, sannan ya sa ya yafe mana. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله. To amin.